أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم املأ بالإخلاص روحي وسري، واملأ بالحكمة والعلم عقلي وقلبي، واملأ بالتوفيق والقبول بدني وجسمي. واقبل منا جميع ما قدمنا من حلقات ودروس بمحض فضلك وجودك وكرمك يا رب العالمين. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da yau a wannan darasinmu mai albarka. Cikin ikon Allah da taimakonsa ya taimaka mana mun kai ga darasinmu, wannan ita ce halakanmu wanda za ta cika 30. Saboda haka lalle kafin mu shiga cikin bayani, ya kamata mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya taimaka mana, ya agaza mana, ya ba mu taufiƙi, abin da ba mu da shi cikin taimakonsa ya taimaka mana muka zauna, muka taimaka wa juna har muka samu wannan halaka. Saboda haka mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, kuma muna roƙonsa ya sanya wannan aikin ya zama khalisi saboda shi, kuma ya sanya shi ya zama aiki ne mai amfani ga al'umma, wato a duniya da lahira, mu samu albarkansa ga baki ɗaya. Saboda haka insha Allah wannan halakanmu za mu yi magana musamman akan mahimmancin ikhlas a cikin aiki. Ko da shike ababen da za mu yi magana a kansu suna nan, ba mu kammala su ba, da yake darasin wannan halakan ba ita ce halaka ta ƙarshe ba. Saboda haka za mu yi magana akan ikhlas, daga baya kuma insha Allah za mu ci gaba da bayaninmu a sauran halakat masu zuwa a cikin taimakon Allah. Ikhlas, ‘yan uwa musulmi, musamman ma ‘yan uwa na samari, shine ma'ana mutum ya yi aiki, wannan aiki ya nufi da shi abu ɗaya. Idan ka yi aiki, aikin nan kuma niyanka ta kasance niyya ɗaya ne, za a ce wannan aikin khalisi ne. Saura za a bincika a duba khalisi ɗin nan ma waye. Shine abin da ake so musulmi ya samu, ya kasance aikinsa khalisi ne lillahi. Duk aikin da za ka yi, ka tabbatar ka yi shi ne ka sarkakar da shi daga dukkan wato abokan tarayya, ka ɗauka daga nafsu zuwa shaitanu zuwa alhawa zuwa mutane da sauransu duka, da shahawat duka su zama babu. Aikin da kake yi ɗin nan ka yi shi ne saboda Allah mahaliccinka, kana neman yardan Allah da shi. To wannan aikin ba shi da kaɗan. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa Mu'az ibn Jabal, "Ya Mu'az, akhlis lillah." Ya ce masa, ka yi ikhlasi a cikin aikinka, ɗan kaɗan na ibada da za ka yi, Allah zai mayar da shi abu ne mai yawa a wajen shi. Wato ma'ana, ibadan da mutum zai yi ta saboda Allah, ko da kaɗan ne, lalle a wajen Allah tana da yawa. Amma ko ibadan da mutum zai yi ta tana da yawa amma babu ikhlas a cikinta, ko kuma ya yi ta ne saboda wani, kaga bai yi komai ba a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka malamai suna ce babu wani abin da yana da hatsarin gaske ga musulmi ko kuma ga mutum kamar rashin ikhlas, ko kuma babu abin da yana da mahimmanci ga mumini bayan imani kamar samun ikhlas a aikinsa. Duk lokacin da mutum ya zama aikinsa yana yin sa ne saboda Allah, to lalle shi ya tsira. Malamai suna ce, annasu kulluhum halka illa al'alimun. Mutane, wato dukkan mutane suna cikin hatsari. A nan halka ɗin ana nufin hatsari ne, ba sun halaka ga baki ɗaya ba, wato suna cikin hatsarin da zai kai su ga halaka. Sai dai al'alimun, malamai masana, su ne wato ko da suna cikin hatsari ma, Tunda akwai ilimi, in sun bi ilimi zai cire su daga wannan hatsarin nan. Hatsarin nan an kira shi da halaka, saboda wanda yana cikin hatsari in bai saya wa kansa sosai ba zai hallaka. Shi yasa an ce annasu kulluhum halka illa al'alimun, sai aka ce wal ulama'u halka. Su malamai din ma suna cikin hatsari, illa al'amilun, sai dai masu yin aiki da iliminsu. Wanda yana da ilimi baya aiki da shi, shi ma yana cikin hatsari. To, wal alimuna halka, wal amiluna halka, wayanda suna yin aiki da iliminsu su ma lalle suna cikin hatsarin halaka. Illa al mukhlisun, sai dai mukhlisai a cikinsu. Me yasa? Idan mutum ya yi aiki babu ikhlasi a ciki, lalle wannan aikin nan ba zai samu karbuwa ba a wajen Allah maɗaukakin sarki. To kaga ai shine babban hatsari. Shi yasa malamai suka ce wal mukhlisuna kuma ala khatar. Mukhlisun din ma su ma akwai wani abin da ana jin tsoro musu. Kayi aiki khalisan lillahi, to kada ka bari ujub ya same ka. Kayi aiki khalisan lillahi, kada ka bari wato wani abu shahawa ta shiga zuciyanka, ka nema tasammu da shi, ya zama sum'a ta shiga cikin aikinka. Kaga wannan makhudur lokacin ibadanka, ibadan ka yi ta ne saboda Allah, amma bayan kammala ibadan sai ka fara ganin ibadanka, sai ka fara jin kanka, ji da kanka a wannan ibadan. Ai ni na yi sallah kaza, ni na yi raka'a kaza, na haddace alkur'ani kaza, na fassara littafi kaza. Ka fara duba abin da kake yi ɗin nan, har ujubi ya shiga jikinka, kana ganin kanka, wato kana ji da kanka kai ma wani abu ne. To kaga zai je ya rushe maka wancan ikhlas din. Sa'an nan ka yi shi da ikhlas, in Allah bai taimaka maka ba, in ujub ya shiga, za ka fara neman sum'a, mutane su ji kai kana da abu kaza, wane ya ji kai kana da abu kaza, saboda ya san kai fa daban ne. Kaga sum'a ta shiga cikin aikinka. Annabi alaihi salatu wassalam kuma ya ce man samma'a samma Allahu bihi wa man yura'i yura'i Allahu bihi. Duk wanda ya yi abu ne saboda a ji da shi, bai yi sa saboda Allah ba, to watakila za a ji da shi a duniyan, amma a lahira Allah sai ya sa an ji da shi. Ala ru'usil ashhat, Allah zai ce gashi nan wane shine a duniya wanda ya yi aiki saboda ku ji da shi a duniya, to kun ji da shi a duniya, yau lahira ma ku ji da shi, gashi nan ya yi aiki ne saboda ku ji da shi, to kun ji da shi, me ya samu? Bai yi saboda ya samu karɓuwa a wajen Allah ba. Wa man yura'i yura'i bihi, haka nan wanda ya yi saboda mutane su gan shi, saboda idon mutane, shi ma Allah zai nuna shi a cikin mutane, ya ce gashi nan wane a duniya ya aiki, dukanku kuna tsammanin ya aiki ne saboda mu, amma shi ya aiki ne saboda idon mutane ne, to gashi yau ma ku gan shi, ku sani akan cewa ya aiki ne saboda idon mutane. Saboda haka babu wani abin da yana da hatsarin gaske ga musulmi kaman rashin samun ikhlas, kuma babu abin da ya kai shi muhimmanci bayan tauhidi. Kai ka san Allah, to ka kaɗaita shi a ibada. Abu kaɗan da za ka yi shi saboda Allah mukhlisi, ladan shi sai Allah ne kaɗai ya sani. Me yasa Allah maɗaukakin sarki ya sanya samun lada kashi-kashi? An ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, ko? A can kuma yana cewa مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. A wata aya kuma kaga anan wasu za a ba su 10, wasu kuma za a ninka musu 700 kenan, fi kulli sumbula mi'atu habba. Wasu Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha, wasu kuma Allah ya ce man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu ad'afan kasira. Ko malamai suka ce abin da yasa ana samun bambanci a nan ba komai ba, ikhlasi ne. Yanzu wani zai buɗe baki ya ce la ilaha illallah, wani ma zai ce la ilaha illallah, gashi nan la ilaha illallah, in an lissafa harufan iri ɗaya ne, ma'anan ma ɗaya ne, amma ladan ku a wajen Allah zai bambanta. Shi wannan ko watakila za a bashi ladan da kai za ka faɗi la ilaha illallah 1000 ba za ka samu irin nasa ba. Me yasa? Saboda ya fi ka ikhlasi.
Ya fi ka wato kaɗaita Allah a lamuransa. Kenan mumini, iya ikhlasinka iya ƙarin ladanka, sa'an nan iya rashin ikhlasinka iya koma bayanka a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka musulmi duk wani aikin da zai yi ya kamata ya tantance aikin kafin ya yi shi. Kana so ka ɗauki sadaka ne ka ba da ita, to ka tantance a zuciyanka akan cewa sai ka tabbatar cewa kai yanzu za ka ba da shi ne saboda Allah, sai ka ba da shi, babu shakka Allah zai karɓa. Kana so za ka yi nafila, ka tantance sai ka zartar da hukunci a zuciyanka akan za ka yi shi saboda Allah, sai ka yi shi, Allah zai karɓa. Amma idan ka yi shi ba saboda Allah ba, ba za mu ce maka kada ka yi ihsani ba. Malamai sun ce a wajen infaqi, wanda zai taimaka mutane ba za a ce mishi kai ka ba da kuɗi ba saboda Allah ba, ka daina. A'a, ya ba da dai tunda zai taimaka mutane, amma muna kiran shi ya kyautata niyan shi, ya ba da shi saboda ya samu lada cikakke. To kowane aiki haka. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yana ce mana: "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada." Duk wanda yana tsammanin ko kuma yana da burin haɗuwa da Ubangijinsa, yana son idan ya haɗu da Ubangijinsa ya samu abin da yake so duka, Allah ya ce to gashi hanya, falyamal amalan saliha, yayi aiki na gari. Idan kuma yayi aiki na gari, a cikin wannan aiki ɗin nan, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya sa wani Allah a cikin aiki da zai yi. Sai dai shirka ta bambanta kashi-kashi. Shirka a nan akwai shirka wanda take za ta cire mutum daga addini, zai yi ridda. Wannan babu ita ga musulmi, shine wato ka yi wa wani Allah bauta. Wannan duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, alhamdulillah, Allah ya kare shi, sai dai in ya je ya fada ne a shirka. Amma shirka da ake jin tsoro wa mutane ita ce wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a hadisi, yana ce: "Akhwafu ma akhafu alaikum ashirku al-asghar." Qalu: "Ya Rasulullah, wa ma shirku al-asghar?" Qala: "Ar-riya." Yace ni babu abin da ina jin tsoron wa al'umma na irinsa kaman ƙaramin shirkan nan. Sahabbai suka ce: "Ya annabin Allah, menene ƙaramin shirka?" Annabi ya ce musu: "Arriya." Wato mutum ya tashi ya yi ibada, abu ne ibada saboda Allah ake yi, amma ya yi shi saboda idon mutane. Wannan shine abin da ina jin tsoro wa al'ummata. To kaga Annabi maɗaukakin sarki shine shugaban arifai, shine shugaban muwahhidai, shine shugaban mukhlisai, shine shugaban annabawa da manzanni. Amma Allah maɗaukakin sarki ya ce mishi ya ce mana: "Qulillaha a'budu mukhlisan lahu dini." Ya ce mana cewa shi annabin nan fa abin da yana yi ɗin nan duka Allah ne yake wa bauta. Sa'an nan wato bautan da yake wa Allah da ikhlasi, addininsa baya haɗa komai a ciki banda Allah. A wata aya kuma yana ce masa ya sake ce mana: "Qul inna salati wa nusuki wa mahyayi wa mamatiya lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Yana ce sallana da nusuk ɗina, ayyuka da nake yi a haji, ko da shike nusuk wani lokaci yana zuwa da ma'anan abin da za a yanka a ba da shi, amma a nan malamai suka ce haji. Wa mahyaya, Annabi ya ce rayuwata ga baki ɗaya, wa mamatiya, sa'an nan wato rasuwata, duka lillahi, na bayar ne saboda Allah. Ma'ana Annabi baya yin komai ma wani, sai dai yayi abu saboda Allah. Saboda Annabi ya ce la sharika la, Allah ɗin ba shi da wani, babu, ba shi da shariki wanda za a yi masa aiki ko kuma a yi musu tarayya a wajen ibada. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, lalle ikhlas abu ne wanda yana da mahimmanci. Shi ko ikhlas mutum zai same sa ne a wajen kyautata niyya, sa'an nan kuma ya roki Allah, saboda ya zo a asar Ana ce Allah maɗaukakin sarki yana cewa, "Al-ikhlasu sirrun min asrari ada'uhu fi qalbi man asha'u min ibadi." Shi ikhlas ɗin nan wani sirri ne daga cikin asrar ɗina, ni ne zan sanya shi a zuciyan bawana wadda na ga dama, ko kuma a zuciyan wadda na ga dama a cikin bayina. Kenan a nan ma'ana mutum ya kamata ya roki Allah ikhlasi, saboda Allah ya sanya maka wannan ikhlas a zuciyanka. Ya zo a hadisi ingantacce, Annabi alaihi salatu wassalam yana ce zuciyan bawa yana tsakanin yatsun Allah, Allah yana juyar da shi yadda ya ga dama. Shi yasa Annabi yana ce mu dinga cewa, "Allahumma sabbit, Allahumma ya muqallibal qulubi, sabbit qalbi ala dinik," ko kuma "Sabbit qulubana ala dinik." To, Annabi alaihi salatu wassalam ya buga mana misali akan dukkan ayyuka da za mu yi. Aikin da za mu yi, idan mutum yana so ya san menene girman aikinsa, Annabi ya ba mu misali a hadisin nan shahararre, wanda kusan ma yawancin malamai in za su fara darasi da shi suke buɗewa, saboda su tunatar wa mutane cewa an zauna ne a darasi, musamman ma Maulana Sheikhul Islam Sheikh Sharif Ibrahim Salih Husaini, in ya zo buɗe darasinsa ya karanta wannan hadisi. Saboda me? Ana son ne a tunarwa mutane cewa duk wanda zai zo nan wajen ya tantance niyyansa, ya zo saboda Allah, samun ya samu dukkan alkhairin da ake samu. Shi yasa hadisin Sayyidina Umar bin Khattab, wanda Annabi yana cewa ciki, "Innamal a'malu binniyat." Wato idan kuna so ku san girman ayyukanku da matsayin ayyukanku a wajen Allah, Annabi ya ce to aiki matsayinsa da girmansa akan ya danganta ne akan niyan wanda ya yi aiki. Da ya faɗa haka, ai magana zahiri ne, sai ya sake haɗawa a kai saboda ya tabbatar mana da bayani kuma ya taɓa wato ɓangaren samun ladan aiki. Sai ya ce, "Wa inna ma li kulli imri'in ma nawa." Ya ce kowa abin da ya nufa, abin da ya yi niyya, ya yi aiki saboda shi, to ladan da zai samu kenan, iya niyyanka iya ladan da za a baka. Sai Annabi ya buga mana misali akan wani abu ne mai girma da ya faru a tarihin Musulunci, shine hijira daga Makka zuwa Madina. Annabi ya ce ko hijiran nan, "Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi." Ko hijira da girmantan nan, wanda ya tashi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, ya tafi ne saboda Allah da Annabi, to lalle ladan aikinsa a wajen Allah da Annabi za a bashi ladan wanda ya hijira ne saboda Allah da Annabi, zai samu shigan aljanna, zai samu yardan Allah. Amma wa man kana hijratuhu li duniya, wanda ya je ne saboda ya samu wata duniya ko ganima ko wani abu ko tijara, aw imra'atin yankihuha, ko kuma ya je ne saboda akwai wata mace da yake so ya aure ta, ita kuma tana cikin musulmai, ta yi hijira ya bi ta. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Fa hijratuhu ila ma hajara ilai," wato sawabin aikinsa ya tsaya akan abin da ya tafi saboda shi. In ya samu duniya ne, shikenan, shine ladan shi. In ya samu matan ne, shine ladan shi. Sai dai kuma wani aiki da zai yi sabo a can, saboda akwai wanda suka yi hijira dai ya zo, malamai sun yi maganganu da yawa, suka yi hijira saboda mata, amma daga baya tunda sun je sun zauna a can, sun koma suna ibada, to za su samu ladan zaman su tare da Annabi, ladan ibadansu da suka yi. Abinda zai wuce su shine a nan ladan hijira da suka yi ne, idan ta kasance ba saboda Allah ne suka yi ba. Allah shine ya san abin da yake zuciya, ba za a zartar da hukunci akan abin da malami zai faɗa ba. Zartar da hukunci yana hannun Allah ne, tunda shine ya san abin da yake zuciya. Mutum zai iya yaudari malamai, amma ba zai iya yaudari Allah ba ko? Saboda haka, ‘yan uwana musulmi, lalle ya kamata mu kula, mu nemi ikhlas a cikin aiki. Ɗan kaɗan da za ka yi da ikhlas zai wadatar akan mutum ya yi ayyuka da yawa babu ikhlasi a ciki. Ya zo a wata aya, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, "Inna anzalna alaikal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahu din." Kun ga Allah ya ce, mu mun saukar maka ya annabin Allah wannan Alƙur'ani, mun saukar da shi ne akan bisa gaskiya. Saboda haka Abinda muna so shine ku yi wa Allah ibada kuma ku kaɗaita shi, ku yi masa ikhlasi a cikin ibada da za ku yi. Lalle duk lokacin da mutum zai saya ya yi sallah misali mai kyau, kuma ya yi ta saboda idon mutum, abin takaici ne. ‘Yan adam da kana gansu nan, aljanna ba ta hannunsu, wuta ba ta hannunsu, ko kuma duniyan da kana ganta nan abu ne mai wucewa. Dukkan arziki da kake gani na duniya da lahira, dukkan amfani da ake samu a duniya da lahira na Allah ne, yana hannun Allah ne. Eh, akwai bayin Allah da idan suka yi niyya za su yi maka shafa'a, Allah ya baka, amma su ɗin ma bi iznillahi ne, suna bin wato iya yaddan Allah da umarnin Allah. Saboda haka idan ka samu Allah, man wajada Allah wajada kulla shay. In ka samu Allah a lamarinka, ka kasance ibada kana yi saboda shi, ya baka tawfiqi, ya karɓi abin da kake yi, to lalle kai ka tsira. A nan babu wani aikin da zai baka wahala. Ya zo a hadisi, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, hadis na Abu Huraira wadda ya zo a Muslim, inda Annabi yana cewa: "Man amila amalan sharaka fihi ghayra Allah ma'a Allah tarakahu Allah wa amala, aw kama ja'a fil hadis. Wa fi riwaya qala Allah ta'ala: ana aghna shuraka'i an shirk, man sharakani wa ghairi taraktuhu wa shirka." Annabi yana cewa duk wanda ya yi wani aiki na alkhairi, aikin nan na ibada ne da za a yi ta, ya kamata za a yi ta ne saboda Allah, sai ya yi ta saboda wani. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah zai bar shi da wanda ya yi ibada saboda shi. Sa'an nan a wata riwaya kuma Annabi ya ce Allah Maɗaukakin sarki zai ce, wato ni mawadaci ne, na fi ƙarfin a haɗa ni da wani a ce an yi aiki saboda mu biyu ko mu uku mu raba. Allah ya ce ni na fi ƙarfin haka. Saboda haka duk wanda ya yi wani aiki na ibada sai ya haɗa ni da wani, ni mawadaci ne, wannan aiki zan bar wa wa'inda ya haɗa ni da su ɗin su ɗauka. Ma'ana Allah ba zai karɓa ba. Kuma ya zo a hadisi ingantacce, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ranar lahira idan mutane sun taru, Allah zai kira mutane su ce, ina wa'inda suka yi aiki saboda idon mutane? Ina wa'inda suka yi aiki saboda a ji da su? To yau rana ce wanda kowa zai je wajen wanda ya yi aiki saboda shi ya ba shi ladansa. Allah zai ce, to ku je wajensu mana, za mu gani ko za su iya baku wani lada. Wannan ko lalle ba za su iya ba, tunda an ce mutum in ya ga iyayensa ma yana gudu, ai ba zai sai ya jira ya ce wani ya yi ibada saboda in gan shi in yadda da shi in ba shi lada ba. A wannan ranan za a ga abin mamaki, sai dai wadda Allah ya taimaka musu. Mu muna fatan kowane musulmi Allah ya bashi ikhlas a cikin aikin shi. Kowane musulmi Allah ya karɓi ibadan da zai yi. Sai dai abin da muna son, muna jan hankalin 'yan uwanmu ne su sanya ibadan su ɗin nan ta kasance saboda Allah. Kai Allah ya baka Alƙur'ani ne, Allah ya baka ilimi ne, Allah ya baka dukiya ne, Allah ya baka ɗabi'o'i ne, to ka yi su saboda Allah, kada ka yi su saboda mutane. Ya zo a hadisi akan cewa ranar lahira Allah Maɗaukakin sarki zai kira mutane ya ce musu kowa ya zo ya bayyana aiki da ya yi, ko kuma kowa ya zo za a nuna mishi aikinsa da ya yi a duniya. Wasu za su zo su ce, ya Allah, ni na karanta Alƙur'ani ne, na haddace Alƙur'ani, kuma na rera Alƙur'ani kamar yadda kake so a duniya. Allah zai ce musu, eh, gaskiya ne, ka karanta Alƙur'ani, ka rera shi kamar yadda muke so, amma kai kayi ne saboda a cewa ne makaranci ne, kuma an faɗa tun a duniya. Kaga ka samu ladan da kake so. Wani zai zo zai ce, ya Allah, ni kuma na dukufa na karanta ilimi, kuma na kira mutane da shi tafarkinka. Allah zai ce, lalle haka ne, ka karanta ilimi, ka kira mutane, amma ka yi shi na saboda ce kai wane malami ne, malami akwai fasaha, saboda haka kai ma an faɗa abin da kake so. Wani zai zo ya ce, ya Allah, Ni fa na yi sadaka, na yi kyauta, na yi kaza. Allah zai ce eh kayi, amma kayi ne saboda ce kai wane mai kyauta ne, wane karimi ne, wane sahi, kana so da mutane su yaba maka, kuma an yaba maka. Kaga menene? Hasara ne, illa man rahim Allah. Saboda haka ya kamata mumini tun a duniya ya tantance kansa. Shi ya sa Annabi alaihi salatu wassalam, wannan hadisin nan mun maimaita shi da yawa saboda mahimmancin shi a darussanmu, yana cewa al'aqilu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai hankali shine wanda kullum zai binciki kansa, zai kushe kansa, kowane aiki idan zai yi zai binciki kansa. Me yasa? Amila lima ba'da al-maut, saboda ya sanya duk aiki da zai yi, zai yi su ne saboda su amfane sa bayan mutuwa, ma'ana su amfane sa a cikin alkabarinsa, su amfane shi a lahira. Amma wal ajizu kuma shine wanda ba zai yi hakan ba, kullum ittaba nafsahu hawaha, yana bin hawan zuciyansa. Gashi ibada zai ta mai kyau, sai ce ai alhaji wane ya zo, ko kuma mai girma wane ya zo, in ya ganni ni ya iya ibada, watakila zai ce ni mai tsoron Allah ne, an juma ya zo ya kawo mini wato zaka, ko kuma ya kawo mini hadiya, ko kuma ya nemi wani abu da dai kuma in samu alkhairin duniya a ciki. Kaga aikin ibada ya kuma ya zama wani abu daban na duniya. Ko kuma kai kana so ka bada sadaka, sai ka ce a in na cire sadakan nan na bayar, mutane anguwa za su ce wane nan yana da kyauta, yana da kaza. Kaga ya mayar da abun ibada zuwa abun mu'amala. Lokaci yayi, za mu sai a nan insha Allah, sai wasu darussanmu wanda za su zo nan gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.